A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya dada mu wannan rana 15 ga watan Ramadana. Yau insha Allahu nasiha mu da za mu yi yau, za mu yi wa junanmu gaba ɗaya shine abin da ya shafi nasiha akan hasada. Saboda hasada mugun ciwo ce. Mafi yawan mutane zaka ga wani ɗan uwanka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wani yaya ne, wani ƙani ne, wani ɗan uwa ne, wani abokin zama ne, amma mutane su ne mutane hasada akan al'amura na rayuwar duniya. Ba shakka hasada mugun ciwo ne. Wa Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da yawa daga cikin Ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara, abin da suke ƙauna, abin da suke fata, ina ma za su samu dama su samu hanyar da za su mai da ku ku koma kafirci, ku zama kafirai. Me yasa? Sai Allah ya ce hasadan min indi anfusihim, hasada suke muku, hasada ce suka kirkire ta a karan kansu. To me yasa suke hasada? Saboda an aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a cikin su ba, a cikin Larabawa. An sako muku da littafi wanda yafi dukkan littafan da Allah ya saukar, an mai da ku ku ne mafi alkhairin al'umma. Wannan shine yasa suke muku hasada. Allah madaukakin sarki ya ce ai hasadan min inda anfusihim, ai min tilqa'ihim, min ghairi an yajiduhu fi kitabihi, ba tare da sun samu hasada a cikin littafi ba. Lalle ita hasada mu sani awwalu dhanbin usiya Allah bihi fi sama, farkon laifin da aka fare wa Allah, saban da aka fare wa Allah a sama ita ce hasada. Ta inda Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam, ya ce wa mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam. Allah ya ce fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sai suka yi sujada, sai shaidan Iblis ya ce ba zai yi ba. Ƙarshe sai ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ba komai ne isa ba, girman kai da hasada shine ya hana shaidan ya yi wa annabi Adam sujada. Saboda haka shine farkon abin da aka saba wa Allah da ita a duniya, a sama, ita ce hasada. Sannan kuma wa amma fil ardi, haka a duniya, a doron ƙasa, abin da aka fara saba wa Allah shine hasada. Fa hasada Qabilu li Habil, sai zama Qabil yayi wa dan uwansa Habil hasada akan ya'ya, akan yarinyar da za su aura. Allah madaukakin sarki ya ce am yahsuduna nasu ala ma atahum Allah min fadlihi. Ai ba haka ba ne, Yahudawa suna yi wa mutane hasada ne a bisa abin da Allah ya ba su na fadalarsa, shine ya saukan da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gare su. Sai Allah ya ce faqad atayna ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Hakika mun bai iyalan Annabi Ibrahim littafi da kuma hikima, shine annabta, sannan mun ba su mulki mai girma. Abdullahi bin Abbas da Mujahidu suka ce hasaduhu ala nubuwa wa ashabahu ala al-iman bihi. Sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hasada ne akan annabta, sannan sun yi wa sahabansa, sun yi wa sahabansa hasada akan imani. Wa qala Dhahak, Malam Dhahak ya ce hasadatul yahudu quraishan, Yahudawa su ne wa Quraishawa hasada ne, li'anna nubuwata fihim, saboda annabta ta kasance a cikin Quraishawa. Wal hasadu madmumun, ita kuma hasada aba ce a zargi a shari'a. Wa sahibuhu magamumun, shi kuma ma'abocin hasada wanda yake hasada din, shi kuma kullum ina cikin fushi, ina cikin damuwa, ina cikin bakin ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce iyyakum wal hasad fa innal hasada ya'kulu al hasanat kama ta'kulu an-naru al-hatab. Na hane ku da yin hasada, a hirɗinku da yin hasada, domin ita hasada tana cinye wa mutane kyawawan ayyuka kamar yadda wuta take cinye itace ko kara. Wannan rawahu Ibn Majah. Lalle ita hasada kala biyu ce, hasada nau'an, akwai mazmun, akwai Mahmud. Ita hasada wacce ake zargi a shari'a ita ce mutum an ya tamanna zawalan ni'imatillahi an akhihi al-muslim, mutum ya dinka fatan wata ni'ima da Allah yi wa dan uwansa, ni'iman nan ta gushe, ni'iman nan ta lalace, a neme ta a rasa, in mota ce a ce ta kama da wuta, in gida ne a ce ya rushe, in wani abu ne makamancin wannan ko ma menene, fata aiki a ce wani abin ya lalace. To wannan ita ce hasada da ake zargi a musulunci, hasada mai muni, wacce duk mai hasada kamar ina gaba ne, yana fito na fito da Allah subhanahu wata'ala. To akwai hasada kuma wacce take ana kiranta al-ghibta, ita wannan ana buƙatar ta, babu laifi. Menene misalin wannan hasada? Shine mutumin da Allah ya bashi, da manzo Allah ce la hasada illa fitnataini, Babu hasada, ma'ana hasada mai kyau, sai dai a cikin hasada guda biyu. Rajulun atahu Allahu alquran, mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, ya kasance ina karanta alqur'anin nan yana aiki da shi ba dare ba rana. Sannan wa rajulun atahu Allahu malan, da kuma mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar, yana ciyar da wannan dukiyar tasa ba dare ba rana. Sai ka ce kai, ina ma kai ma Allah ya baka irin ilimin da Allah ya baiwa ne ka rinka yin abin da yake da shi. Ina ma Allah ya baka irin dukiyar da ya baiwa ne ka rinka taimako kana ciyarwa kamar yadda wani yake yi. To manzo Allah ya ce wannan za ku yi tarayya da shi cikin lada. Hakika ba ka da kuɗin ba kai ba, amma za ku yi tarayya da shi cikin lada. Ko ba ka da ƙur'anin baka haddace ba, za ku yi tarayya da shi cikin lada. Kaga wannan ita hasada ce amma mai kyau wacce ake buƙata. Sai malamai suka ce wa haqiqatuhu an yatamanna laka li akikal muslim min alkhairi wan ni'mati wa la yazalu anhu ghayruhu khairuhu. Mutum ya rinka fatan abin da Allah ibe dan uwansa na alkhairi ko na dukiya ko na ilimi, shi ma a ce Allah ya bashi, amma ba tare da na dan uwan nasa da Allah ya bashi ya gushe ba, ya kare ba. To wannan shine abin da ake buƙata. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce la tu'adu ni'mallahi, kada ku yi gaba da ni'imar Allah. Sai aka ce masa wa man yu'adi ni'mallah, wane ne zai yi gaba da ni'imar Allah? Qala, sai ce alladhina yahsiduna an-nasa, su ne waɗanda suke wa mutane hasada, alama atahum Allahu min fadli, abu abin da Allah ya ba su na baiwarsa na fadalarsa. Yaqulu Allah ta'ala fi ba'd al-kutub, Allah yana faɗa a cikin wasu bayan shahidin wani littafai ya ce alhasudu aduwwi ni'imati, waɗanda suke hasada ko mai hasada to maƙiyin ni'ima ta ce, mutasaqqitun liqada'i, kuma sannan yana fushi da abin da na hukunta, sannan kuma bai yadda da abin da na raba a tsakaninsu ba, tsakanin bayina ba. Lalle yan uwa mu sani ita hasada ciwo ne daga cikin ciwuka manya-manya waɗanda suke ba a iya maganin su ta ɓangaren likitanci, ba a iya maganin hasada ta ɓangaren zuwa wajen asibiti. A'a, ana yin magani ne na hasada ta hanyar karanta alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wal amalu, da kuma yin aiki da shi. Ita hasada wani babban ciwo ne mai girma wanda ke cikin zuciyar mai yin hasada ɗin. Saboda haka ba a iya magance ta in ba ta hanyar karatun alƙur'ani da sauransu ba. Saboda haka dukkan ya kamata duk mutumin da yake ya san abin da yake ya ƙaurace wa hasada, ya guje wa hasada. Malamai suka ce yana daga cikin muni na hasada a cikin suratul Falaq, Allah madaukakin sarki sai ya rufe surar da cewa wa min sharri hasidin idza hasada, kace ina neman tsari daga sharrin mai hasada idza hasada, a yayin da ya hasada. Sannan malamai suka ce, malamai masu hikima suka ce dukkan mai yin hasada ina fito na fito ne da Allah madaukakin sarki ta fuskoki guda biyar. Fuska ta farko, yana ƙin fushi da ni'imar da Allah yi wa waninsa. Sannan na biyu, ya kasance badan fi'ilillahi, ya zama kamar ina kishiyantar aikin Allah ne, cewar aikin da Allah yi bai dace ba, ba ne ya kamata yi ba. Abu na uku, ya kasance yana mai fushi da abin da Allah ya raba, ka annahu ya ƙulu, kamar fa ina cewa ne ya Allah lima qasamta hadhihi alqisma, saboda me ka irin wannan raban. Abu na huɗu, ya kasance yana ƙoƙarin ya kaskantar da bayin Allah. Abu na biyar, ya kasance yana taimakon shaiɗan, saboda shaiɗan shine wanda ya fara yin hasada a duniya, shine ya fara saban Allah ta hanyar hasada a sama. Saboda haka wannan shine abubuwa guda biyar da aka ce mai yin hasada yana fito na fito da Allah subhanahu wata'ala ne. Saboda haka muna roƙon Allah, nas'aluka min alkhairi kullahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhuka min ash-sharri kulli ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.